Mu tambaye ka, sallah asuba raka'a nawa kake yi? Raka'a biyu kake da musulman duniya suke yi? In raka'a biyu kake da musulman duniya suke yi, to nuna mana inda aka ce a sallah asuba raka'a biyu a Qur'ani. Idan ba raka'a biyu kake yi ba, to ka gaya mana raka'a nawa kake kuma ina ka samu su. Kake yi raka'a huɗu kake yi da musulman duniya suke yi? Idan raka'a huɗu kake yi, to gwada mana inda ka ga aka ce a sallah azhar raka'a huɗu a Qur'ani. Idan babu kuma, to gaya mana kai raka'a nawa kake yi. In ba huɗu kake yi ba, faɗa mana nawa kake kuma ina ka ga nawa. La'asar raka'a nawa kake? Magariba raka'a nawa kake yi? Isha raka'a nawa kake yi? Kai mana bayani, ka faɗi adadin raka'o'in da kake yi.
Maka adadin raka'o'i, salloli da aka ba da umarni cewa aqimu salata, aqimu salata, aqimu salata, wanda ba za ka samu wannan umarnin a cikin hadisi ba. Mun nema, mun nema, babu. Amma kuma ga al'ummar duniya sallan mu iri ɗaya da su. Ashe ta Qur'anin nan ce ake yi.
Ƙwarai ko.
Amma ina son kowa ya tambayi kanshi, shin yanzu da kake yin sallah tsakaninka ga Allah, akwai wani littafi da wani malami ya gwada maka ya ce kaga umarni nan? Allah ya sa kuma ka san umarni. Umarni kashi huɗu ne a ka'ida ta Larabci wanda yake na umarni. Akwai yubna ala sukun, akwai yubna ala hazfin nun, akwai yubna ala hazfi harfil illa, akwai kuma yubna alal mi, yubna alal fatihi. Kashi huɗu ne. To ka ɗauko hadisi ka ce, malam, yanzu sallan nan da nake yi, gwada man inda aka ba da wannan umarnin. Wallahi ba za ka samu ba.
Babu.
Allah.
Kake yi ba, faɗa mana nawa kake kuma ina ka ga nawa. La'asar raka'a nawa kake? Magariba raka'a nawa kake yi?
Kirga mana, ina yatsunka suna kusa?
Suna kusa.
Na farko ka ɗauki wa aqimu salata. Yadda za mu yi tsarin shine duk amsar da take buƙata ayoyi da yawa, alaramma, to ba zan baka ka ja ayoyin ba, saboda in suna da yawa, saboda lokaci, tambayoyin suna da yawa, zan jawo ayoyin da kaina. Amma idan ayoyin amsa tana buƙatar ayoyi kaɗan, to sai in saka ka jawo. Ina fata an gane. Wannan tana buƙatar ayoyi da yawa, domin sai da aka kawo wannan umarnin sau 17.
Na'am.
Kuma ya yi daidai da sallolin da ake yi na wuni, a zahar, la'asar, magriba, isha'i. Idan ka canme adadin sallolin da ake yi guda 17 ne. Farko, wa aqimus salata wa atuz zaka warka umma arraki'in, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaitum.
Biyu.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu.
Uku.
Wa aqimus salata wa atuz zaka falamma kutiba.
Hudu.
Fa aqimus salata wa atuz fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina.
Biyar.
Wa anaqimus salata wattaquhu.
Shida.
Wa aqimus sala wa bashiril mu'minin.
Bakwai.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa atasimu billah.
Takwas.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'ur rasula.
Tara.
Wa aqimus sala wa la takunu minal mushrikin.
10.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'u Allah.
11.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha.
12.
Wa aqimis salata tarafayin nahari.
13.
Aqimis salata liduluki shamsi.
14.
Wa aqimis salata li zikri.
15.
Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i.
16.
Ya bunayya aqimis salata.
17 sun cika.
17 cib cib. To tambayar da zaka yi ta farko, wani zai iya ce maka wannan aqimu din na maza ne. To su
Ba, to ka gaya mana raka'a nawa kake kuma ina ka samu su.
Wa mata? Sai Allah ya gaya maka a suratul Ahzab, ya ce wa aqimna salata wa atina zakata.
Ƙwarai ko.
Kenan yadda maza suka yi sallah, haka su ma mata za su yi sallah. Kuma ko da babu wannan umarnin na mata, to ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Haka yake.
Maza suke da bawa akan mata. Ana kawo umarni na maza, amma mata ma sun shiga. Bari in ma da Hausa yadda zaka gane, kamar a gwada ma wata guba a ce wannan in mutum ya ci mutuwa yake. To mutum ne ya fa?
Ita ma haka.
Ita ma haka ne ko?
Duk ɗaya ne.
Kenan umarni idan aka ba maza, in ba wani dalili ne aka zo aka ce banda mata ba, to mata sun shiga.
Gaskiya ne.
To akwai waɗanda suke kawo wata aya, qul li ibadiyal ladzina amanu yuqimus salata, sai su ce nan fi'lu amri ne. Nan ba fi'lu amri ba ne mubasharatan. Yuqimu ɗin nan dole ka ce, in zaka yi lirabi dole ka ce yuqimu fi'lun mudari'un majzumun bilamil amri al muqaddara wa alamati jazmihi hazfin nuni li'annahu min af'alil khamsa wal wawu damirun muttasilun fi mahalli raf'i fa'ilun. To akwai tambayar da zaka yi a nan, sai ka ce to yanzu wane ne ya ce idan wannan umarni guda 17, wane ne ya ce azahar raka'a kaza, la'asar a fidda mata kaza, ita kuma isha'i a fidda mata kaza, har ya zama sun zama guda 17 ɗin nan a cikin lokuta guda biyar? Shine abin da muka gaya maka aka gaza samu a hadisi. Yanzu shi wannan Allah ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi, kuna da kyakkyawan koyi wurin Annabi Muhammad.
Gaskiya.
Ashe Annabi Muhammad ya aikata sallah a aikace ne a cikin wannan umarnin da Qur'ani ya bashi, ya aikata ta duk duniya ta gani, kuma ake ta yi, kuma sai da aka gwada.
Gwada mai ma da idon shi, subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To wannan umarni ne da Allah ya ba da, sai malamai su kuma bayan shekaru, annabi ya gama rayuwa ya wuce, sahabbai sun gama rayuwa sun wuce. Kararrab kawai sai aka samu wasu da takarda suka rubuta, suka yi sauri suka tsare, suka maida kamar nasu ne. To wannan rubutun da suka yi sai muka kama su a wurin, kawai sai suka yi kuskure, ba su ba da wannan umarnin cewa ku yi azahar raka'a huɗu, ku yi la'asar raka'a huɗu, ku yi magariba raka'a uku da sigar umarni. Babu wannan umarnin na salloli guda biyar, amma Qur'ani shi ya ba da wannan umarnin, kuma a nan ne annabi ya koyar, kuma duk duniya take yi. Su ma da suka rasa yadda za su yi sai suka ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To ai ayan nan ce da Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi Iswatun hasanatun, a wata kira uswatun hasana, ku koyi da annabi.
Iswatun.
In ko ka ce mani su waɗannan waɗanda suka rubuta littafi su suka kawo sallah, to shine tambayar da muke taimaka kaga za amsawa. Shin yanzu shi Imamul Bukhari, ka diba dukkan tarihin shi, zaka samu bai ga sahabi ba, bai ga wanda ya ga annabi ba ma.
Ƙwarai kuwa.
Ha, bai ga wanda ya ga sahabi ba ma. To na ce daidai sadda zai rubuta hadisin nan, don Allah, shin a lokacin yana sallah ko bai yi?
Yana yi.
To mu dawo kan baban shi, shi mahaifin shi, shin yana kafiri ya haife shi ko yana musulmi?
Yana musulmi.
Sadda ya kai shi makaranta ya je yau karatu, mahaifin nan nashi lokacin kafiri ne ko musulmi? Yana sallah ko bai yi?
Musulmi ne. Yana yi.
To ina ya ga sallan nan?
Ƙwarai kuwa.
Ashe sallah ba a wani littafi take kunshe ba. Kuma Allah ya taimake mu sai suka yi wannan kuskuren, ba wannan umarnin a hadisi sam sam.
Babu.
Wannan umarnin na cikin Qur'anin ne suka yi kararrab suka rubuta suka maida nasu. Amma yanzu idan ka ce wannan umarnin da aka kawo, wannan ka'idojin na sallah, ka ce ba su ba ne, to kawo mana a hadisi ka ba da umarni. Ya kamata dai kuma ka san me fi'ilu amrin, ina umarnin yake a hadisi? Baka da shi. To dole na Qur'anin ne. Kuma yanzu kai baka kunya a ce littafin Allah da ya aiko ma Annabi Muhammad.